ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 13 ga watan Zulqa'da, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 32 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai dan uwanmu dan agaji a wannan masallaci, Malam Muhammadu Salanta, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, sai mu sa ta a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. Akwai wani yaro da ake zuwa nan da shi karatu duk sati, Adam da suna ce masa Adam Dadi, yaro ne dan shekara 13, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta wuce, ya faɗa ruwa ya rasu. Sai mu sa su a addu'a duka, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa su huta. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu kabarinsu. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyuka nasu, Ubangiji ya yafe musu kurakuransu. ‘Yan uwa da dangi da makusanta da masoya, Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri da juriya, ya ba su ladan haƙuri da juriya. Duka ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya su da rahama. Wanda kuma suke marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu jinkiri mai amfani. Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarmu akan imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ta, wato ya karɓi Maryam biqabulin hasanin, da kyakkyawar karɓa, wa anbataha nabatan hasanan, kuma ya rene ta reno mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, Zakariya ya ba da renanta a wajen Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa. Duk sanda Zakariya ya shiga wurin ibadarta, sai ya ga abinci tare da ita. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Sai ya ce ya Maryamu, daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Sai ta ce wannan daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Domin tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wataala wa kaffalaha Zakariya.
Wa kaffalaha Zakariya, ya ba da renanta a wajen Zakariya. Wannan ita ce ƙira'ar Hamza da Asim, wa kaffalaha Zakariya, wato Allah ya bayar da renanta ga Zakariya alaihi salam. A sauran ƙira'o'i kuma fa kafalaha Zakariya ko wa kafalaha Zakariya, wato Zakariya ya ɗauki renanta. Allah subhanahu wataala ya danƙa renanta a hannunsa, shi kuma ya karɓa, wanda zai kula da tarbiyyarta, zai kula da renanta tana ƙanƙanuwa har zuwa girmanta, ya ba ta tarbiyya kamar yadda ya kamata. Alƙur'ani ya nuna mana cewa, Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ba cikin sauƙi ya samu wannan renon ba, kamar yadda zai zo nan gaba a cikin wannan sura. Cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Domin cikar wato karɓar addu'ar mahaifiyarta da ta yi mata na cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa daga wajenta. Allah ya karɓi wannan addu'a, sai ya zanto masu son su karɓi renanta sai suka yi yawa, kowa ya fito yana son a bashi renanta ta yadda za ta taso a gabansa, kula da cinta da shanta da tarbiyyarta. To da masu son karɓar renanta suka yi yawa, sai aka buƙaci dole sai an yi ƙuri'a domin ya zanto an yanke hukuncin waye za a bawa wannan wato renanta. To a nan aka yi ƙuri'a, duk wani wanda yake son a bashi renon Maryam alaihi salam ya shiga cikin wannan ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, daga ƙarshe ƙuri'a ta fito, a Zakariya ya cinye wannan ƙuri'a. Haka Allah subhanahu wataala ya zaɓa mata ya zanto annabin Allah shine wanda zai kula da ita. Zakariya yana cikin annabawan Banu Isra'il, yana cikin zurriyar Suleiman ɗan Dawud alaihi salam. Saboda haka a lokacin shine mafi girman wani babban mutum a wannan wurin, a wannan yankin. Shine babban mutum wanda yake da shugabanci, musamman shugabanci na addini. Kowa yakan koma wajensa lokacin da wasu buƙatu ko shawarwari suka tashi. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya tashi nuna irin yadda ya karɓi addu'ar mahaifiyar Maryam alayhi salam, sai ya danka renanta a hannun annabi. Saboda haka kaga wani gata da ta fara samu tun tana ƙanƙanuwa. Ko da a gidan mahaifinta ta taso, ba za ta samu kulawa da gata kamar yadda za ta samu a gidan Zakariya alaihi salam, saboda shi annabin Allah ne. Wanda ya tashi a gidan annabin Allah ya samu reno na annabta, babu shakka wannan ya fi samun tagomashi fiye da wanda zai tashi a wani gidan da ba na annabi ba, bai samu wannan matsayi ba. To tun daga nan Ubangiji subhanahu wataala ya fara nuna wa, wato ya fara nuna wa duniya ita mahaifiyar Maryam irin falalar da Allah subhanahu wataala ya so da wannan ya mace da take cewa walaysa zakaru kal unsa, lokacin da take nadama, take damuwa da samun ya mace. To tun daga nan Allah ya fara nuna mata cewa wannan ya macen akwai wato babban labari tattare da ita, ba kowace irin ya mace bace, ta fi da dama daga cikin maza da za a haifa nan gaba. To shine Allah subhanahu wataala ya danka ta a hannunsa, ya zama mai mata tarbiya, yana tsaye da al'amuranta, yana kula da dukkan al'amuranta, tarbiya ta gangar jiki da tarbiya ta ruhi, tarbiya ta gangar jiki da kuma tarbiya ta zuciya, tarbiya ta imani, tarbiya ta ilimi da kyakkyawan aiki. Saboda haka ta tashi tana ganin alqudwatu salihah a gabanta, wato tana ganin abin koyi, tana ta tashi a gidan annabci. To shine Allah yake ce mana kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, bayan ta girma ta zanto tana ibada a cikin wannan ɗaki keɓantacce nata na ibada. Duk sanda Zakariya ya shiga wajen ibadarta, kullama ɗin nan tufidu tikrar, duk sanda zai shiga, duk sanda zai shiga. Wannan shi karan kansa yana nuna maka irin kulawa da ya bata, akai akai yana zuwa yana duba wani hali take ciki. Saboda haka ba da zarar, wato ba daga ganin cewa ta girma ta yi hankali shikenan ya watsar da ita ba, a'a, ya ci gaba da kai mata ziyara akai akai wajen bautar ta don ya ga wani hali take ciki, wani taimako take so. Shine ma'anar kullama, wanda yake nuna maka cewa ya bibiyi abin da ya ɗauki nauyin kula da shi, wanda kuma wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani mutumin kirki, yayin da zai ɗauki nauyin abu to zai riƙa bibiyar abin, ba zai sa, wato ba zai watsi da abin ba, kuma zai ta bibiyar abin har ya ga abin nan ya kai inda ya kamata ya kai. Saboda haka kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, Duk sanda ya shiga wajenta a wurin da take ibada domin ya ga ko tana buƙatar wani abu, ko tana buƙatar abinci, ko tana buƙatar abin sha, tunda ta riga an wato tsare ta a wannan guri saboda ta tsare kanta a wannan guri saboda bautar Allah da hidimar wannan guri. Saboda haka akwai wai sola suka bin mana.
Barak.
Allah saba a shiga cikin wannan. Shi ba shine gurin bautar ba, ba shine masallacin bautar ba, a shi wani daki ne da ake gina shi a sama, wanda anan duk wani wanda yake keɓewa domin yayi bautar Allah subhanahu wataala yakan keɓe a cikin wannan daki yayi bautar Allah. A tarihin musulunci za mu ga cewa ɗakin da wato rukunin da liman yake tsayuwa yayin da yake jan sallah akan kira shi al-mihrab, kamar wannan na bayana akan kirawo shi al-mihrab. Al-mihrab, wannan sunan da aka bashi al-mihrab ba shine wannan al-mihrab da yake cikin alqur'ani ba, ba wannan shi ake, ba irin wannan ake nufi ba. Al-mihrab kamar muka ce daki ne ake yin sa a sama, galibi sukan yi shi a sama, kuma shi baya cikin masallaci, shi daga gefen masallaci ake yin sa ko gefen wurin bauta ake gina shi, kuma shi mai bautar a nan shi kadai yake keɓanta a ciki, ba wani wanda yake shiga tare da shi. To wannan shi suke cewa mihrab a wancan lokaci. Kalmar mihrab sun ciro ta daga kalmar harb. Al-harb yana nufin yaƙi, domin kamar wanda yake zama a cikin wannan ɗakin yana zama a nan da shirin yaƙar shedan, zai yaƙi shedan ya bauta wa Allah subhanahu wataala, shedan ya su ko yaƙi. Saboda wannan ɗakin kamar wuri ne da yake taimaka masa wajen yaƙar shedan dan ya samu ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Kila daga nan suka samo kalmar mihrab din, wato makanan ne li yuhariba, ittakhadahu makanan li yuhariba fihi shaytan. Ya riki wannan wuri domin ya zanto gurin da zai yaƙi shedan ya bauta wa Allah subhanahu wataala. To daga baya gurin da liman yake shiga ya ja sallah sai aka riƙa kiran shi mihrab. Wannan suna sabon suna ne, ba wai shine tsohon suna da aka sani ba. Farkon mihrabi da aka fara yi shine mihrabin masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka yi shi a zamanin khalifancin Al-Walid ibn Abdul Malik, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya, a lokacin Umar ibn Abdul Aziz yana gwamna a Madina. To a lokacin aka ce aka fara samar da mihrabi na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna maka cewa shi wannan mihrabi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato a yadda yake four corners ne, babu inda aka fitar da wannan mihrabi. Haka da lokacin Abubakar da Umar da Usman da Ali, har lokacin Muawiya ba a samu ba, sai lokacin Al-Walid ibn Abdul Malik. Sai lokacin Al-Walid ibn Abdul Malik, lokacin Umar ibn Abdul Aziz, wato kusan ƙarshen karni na farko, ƙarshen karni na farko, domin Umar ibn Abdul Aziz ya karɓi, ya yi gwamna a Madina, sannan kuma ya zama khalifa a shekara ta 99. To a kafin nan ya yi gwamna a Madina. To lokacin da yake gwamna a Madina, lokacin aka fara yin wannan. A nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa duk sanda Zakariya alayhi salam ya shiga wannan waje, sai ya samu abinci tare da ita, ba tare da ta fita ta nema ba, ba tare da ta fita ta yi wani tsoruro ba ta samu abincin. A'a, nan yake samun shi tare da ita, domin ita ta tsare kanta da bautar Allah, don haka ba inda take fita, amma kuma ga abinci yana samu a wajenta. Wannan shine ya bashi mamaki, ya aka yi wannan abinci ke zuwa gare ta, wani yake kawo mata ko ya ake take samu? Shine ya tambaye ta, qala ya Maryamu anna laki hadha, ce ta ina kike samun wannan? Anna ta ina, wato ta ina ake shigo miki da shi, ta ina yake zuwa miki, ta wani ɓangare wannan abinci yake zuwa miki, wasu ne suke kawo miki ko a'a ta ya ake yana samuwa gare ki? Don ita ce tambayar tana nuna cewa ya cika da mamaki, kuma a bisa tsammanin sa babu wanda zai kawo mata abincin ba shi ba. To kuma gashi kullun yazo sai ya samu abincin, yazo da ya ga buƙatar ta kawo mata abinci, sai ga tana da abinci, sai ga tana da abinci. Sai ta ce da shi huwa min indillah, qalat huwa min indillah. Shi ta ce shi wannan abinci daga Allah yake, wato arziki ne daga Allah, shi ya kawo shi gare ni ba tare da na fita nema ba. Ta dangana abin zuwa ga Allah subhanahu wataala kai tsaye, domin shi ne wanda ya bata, daga gare shi yake ba daga wani ba, ba kuma wahalar ta ce ta sa ta samu ba. Ta ƙara masa da cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azarta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, wato ba tare da lissafi ba. Wannan duk yana nuna maka irin tarbiyyar da ta samu daga wajen shi mai mata tarbiyya Zakariya alayhi salam. Ta samu tarbiyya Da take cike da kyakkyawar aƙida, da take cike da tauhidi da sanin Allah, cewa shi ne mai bayarwa, kuma in ya baka babu mai hana ka, kuma zai iya baka ba tare da ka wahala ba, kuma zaka iya wahala bai baka ba. Saboda ka shi ne yake bayarwa. Sannan in ya tashi bayarwa, yakan bayar bi ghairi hisab, babu wani lissafi, yakan bayar yadda ya ga dama. Wannan yake nuna maka cewa arzikin Ubangiji subhanahu wataala yana dangane da mashi'arsa, mashi'arsa kuma tana tattare da hikima. Wato Ubangiji subhanahu wataala yakan bayar da arzikinsa ga wanda ya ga dama ya bawa, ba mai masa tilas, ba mai masa wayo, ba mai wato cika masa ido. Allah subhanahu wataala yakan yi abin da ya ga dama, kuma duk abin da Allah ya to akwai hikima da take cikin wannan. Babu wani abu da yake gudana ƙarƙashin mashi'ar Allah kuma babu hikima a cikinsa. Saboda haka da hikimar sa yake yin wannan. Ibn al-Munzir ya fitar da asar daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yake cewa laysa 'ala Allah raqibun wala man yuhasibu. Wato Allah subhanahu wataala babu mai sa masa ido ko kuma ya masa hisabi, ba mai cewa dan me yayi kaza, dan me bai yi kaza ba. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Babu mai tambaye shi me yasa yayi kaza, sai dai shi ya tambaye ka me yasa kai kaza. Sannan kuma in yayi hukunci babu wanda zai ci gyaran hukuncinsa, ba wanda zai gyara wa Allah hukuncinsa. To wannan yana nuna cewa bautar Allah ga mutumin da zai tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai buɗe masa hanyoyin arzikinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wata takuruwa ko wata damuwa ko wata matsuwa da yake ciki. Sannan zai azarta shi ta inda baya tsammani. Zai azarta shi ta inda baya tsammani. Shi yasa ake son bawa kullum ya zama mai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, ya zanto mai sanya fatansa a wajen Allah subhanahu wataala. Kada wani rantsi ko wata damuwa ko wata matsuwa ta sa ya fitar da ƙauna, ya riƙa ganin cewa shi ina zai kai kansa, me zai ina zai sa kansa, abu kaza ga abu kaza, ya dinga kyakkyawan fata a wajen Allah subhanahu wataala. Duk yadda rintsi yayi rintsi, Ubangiji subhanahu wataala yakan waiwaye bawansa na ƙwarai, baya barin bayansa na ƙwarai cikin wani yanayi. Saboda haka Ubangiji yakan yi musu tagomashi ta inda ba sa tsammani, yakan kawo musu tallafi da ɗauki ta inda ba sa tsammani. Shi yasa a duk yanayin da aka shiga, to a riƙa komawa ga Allah subhanahu wataala. Kada a koma gefe a yi ta ƙananan maganganu, a yi ta zage-zage, a yi ta baƙaƙen maganganu, a riƙa ɗora wasu laifi da wane da wane da wane su suka jawo, wane ɗin nan ɗan cajin sai yana cewa a cire tallafin nan, cire tallafin nan, saboda kai ta tsine masa. Saboda ka riƙa ganin shi ya jawo. Komai na Ubangiji subhanahu wataala yana da sabab. Ubangiji kuma yakan yi abinsa lokacin da ya ga dama, kuma yakan jeho mutane wani abu don ya jarraba kowa ya gani, ya ga wanda za su koma gare shi da godiya da kuma ƙasƙantar da kai da addu'o'i, da waɗanda kuma za su ɗauka cewa za su iya ko kuma wasu za su iya musu. Saboda haka ku duba ku ga yadda take ita kaɗai a cikin ɗaki tana bautar Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala yana kawo mata ɗauki ta inda ba ta tsammani. Tana samun abinci, abincin da take samu ma wato abinci ne wanda ba kowa yake samun irinsa ba. Tunda an ce ana kawo mata abincin da a lokacin da ake yanayin da ake ciki ba a samun irin wannan abinci. A samu kayan marmari da ake samun su a lokacin sanyi sai a same su a lokacin zafi a wajenta. Ko ana cikin sanyi ko a samu kayan marmarin da sai a lokacin zafi ake samun su, sai a lokacin abin nan bazara ake samun su, kuma sai a same su a wajenta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kawo mata buƙatar ta a duk sanda ya so. To wannan yana nuna maka wato a muhimmancin ya zanto an ɗora mutum akan hanyar Allah subhanahu wataala tun yana yaro ƙarami, sai ya zanto dukkan wani abin da zai same shi ya san cewa daga Allah ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abdullahi dan Abbas lokacin yana yaro kankani, yake cewa ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. An san hadisin yana da dogon hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa abubuwan da suka shafi aqida, suka shafi tauhidi, suka shafi dogaro ga Allah tun yana yaro ƙarami. Saboda kaga wannan ansar da ta bayar tana da cewa ta samu tarbiya ta, wato tarbiya ta aqida, tarbiya ta imani. Saboda yayin da aka tabbata ce huwa min indillah, ta kuma ƙara cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan ansa ba kowa zai iya ba da ita ba sai wanda yake ya san Allah, ya san girman Allah, kuma yana mayar da kowane al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala. In wani sai ya shiga cika baki, to aka gaya maka ni din banza ne ko kuma ni din haka nake, eh, Saboda ku kuke ɗauka na ba wani abu ba, ku duba ku gani irin matsayin da nake da shi. Sai kawai ta jingira abin zuwa ga Allah. Huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai wannan ba karamar karama bace, karama ce Ubangiji subhanahu wataala ya nuna a hannunta, wanda karamar Ubangiji subhanahu wataala ga bawansa girmamawa ce. Shi yasa ake kiranta karama. Wato Allah subhanahu wataala yana karrama shi, yana girmama shi, yana ƙara fito da matsayinsa dan a san shi wane ne. Shine abin da ake cewa karama. Kuma karama takan kasance wani abu wanda ya saba wa al'ada, ya saba wa abin da aka saba da shi ya faru a hannunsa, a ga ya gudana a hannunsa. Shi ba annabi ba, don haka ballantana a kira abin mu'jiza. Kuma ba annabi ya zama daga baya ba, bar kira abin al-irhas, wato wata muqaddima, wata gabatarwa ta annabta, irin abin da aka riƙa gani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. To shi wannan ba annabi ba ne, Maryam ba annabiya bace. Ummuhu siddiqatun kana yakulan ta'am. Allah siddiqa ya kira ta, mafi kololin da matsayin da Allah ya bata. Da a ce akwai wanda ya fi wannan, da Allah shi zai faɗa cewa ummuhu siddiqa, siddiqa ce. Saboda haka Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta saboda nagartarta da tsarkin zuciyarta da gyaruwarta. Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta. To wannan shi ake cewa karama. A karamar waliyai wani abu ne da musulmi dole ya yi imani da shi, kamar yadda yake yin imani da mu'jizozin annabawa. To dole ya yi imani da cewa akwai karamomi da Allah subhanahu wataala yake gudanarwa a hannun wasu bayinsa na ƙwarai, wasu zababbun bayinsa. Waɗannan karamomi sun gudana sosai a cikin al'ummomin da suka gabata kafin zuwan musulunci ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an samu karamomi da yawa a cikin wannan al'umma waɗanda duk suke nuna irin wasu bayi da Allah subhanahu wataala ya ba su wasu matsayi duk da ba annabawa ba ne. Daga cikin irin abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari na karama akwai wannan abin da Allah ya yi Maryam alaiha salam. Sannan daga ciki akwai abin da Allah ya ba mu labari a suratul Kahfi na samarin nan da suka guje wa bautar wani ba Allah ba, suka guje wa zaluncin shugabanninsu, suka je suka shiga kogo. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya sa musu bacci na shekaru masu adadi da yawa, shekaru masu yawa a cikin kogo. Sannan daga baya Allah ya tashe su, thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayni ahsa lima labisu amada. Daga baya Allah ya tashe su, sun yi bacci na tsawon shekara 390 ko da 93 suna bacci a cikin kogo. Sannan daga baya Ubangiji ya sake tashin su, wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimali wa kalbuhum basiqun dhira'ayhi bil Wasit law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce zaka gansu suka yi zaton a farke suke, alhalin suna tsaka da bacci. Zaka gansu sai ka zata a farke suke. Allah yana jujjuya su dama da hagu, wato kamar mai bacci da zai juyi kan hannunsa na dama ya juyi kan hannunsa na hagu, haka Allah yake juya su. Wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimal. Ga kuma karan su nan ya shimfida kafafuwan su a gaban kogon, shi ma Allah ya jefa masa baccin. Allah ce law tala'ta alaihim, da zaka leƙa su, lawallaita minhum firar, zaka juya a guje idan zaka ɗauka cewa suna ganin ka, zaka cika da tsoro. Allah subhanahu wataala ya zuba musu wannan haibar duk da cewa a kwance suke suna bacci. To kaga wannan karama ce, domin ga abin da ba abin da aka saba ganin sa al'ada ba, mutum yayi bacci irin wannan shekaru ɗaruruwa ba mutuwa yi ba, kuma daga baya ya farka kamar yadda mai bacci yake farkawa. Kaga wannan karama ce, tunda waɗannan ba annabawa ba ne. A cikin wannan al'umma an samu karamomi da yawa, kamar Usaid ibn Hudayr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fito da daddare cikin farfajiyar gidansa yana karatu suratul Kahfi, sai ya ga wani girgije yana saukowa. Cikin girgijen kuma ga wasu kamar fitilu a cikin wannan girgije, yana yiwo ƙasa, yana yiwo ƙasa. Wanda ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce mala'iku ne, mala'iku ne suka sauko domin su saurari karatun Qur'ani da kake yi. Da ka ci gaba da karatun baka daina ba har garin Allah ya waye, da mutane ma sun gaggan su a cikin. To kaga wannan karama ce, karama ce da Ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da ita a hannun wani bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba annabi ba. Haka nan mala'iku sun kasance suna yi masa sallama. Shi Imran ibn Husayn kana tusallimu alaihi mala'ika, mala'iku suna masa sallama. Wannan karama ce. Salman da Abu Darda ya zo a cikin hadisi cewa sun aje ƙwaryar abinci suna ci, ƙwaryar tana tasbihi, abinci yana tasbihi. Suna ɗaga loma loma su tana tasbihi. Kwanan da aka zuba musu tuwon yana tasbihi.
Kaga wannan karama ce. Khubayb ibn Adi, lokacin da mushrikai suka kama shi a Makka, suka je suka daure shi, irin wannan abin da ya riƙa faruwa ga Maryam alaihi salam shi ya riƙa faruwa gare shi. Sai a zo sai a same shi yana cikin inabi. A Makka a lokacin babu inabi, amma sai a same shi da hantsar inabi yana ci. Allah ya kawo masa, huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Al-Ala ibn al-Hadrami sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda suka fita yaki, ya zanto tsakaninsu da abokan gaba akwai ruwa, kuma sannan ba su da abin da za su ƙetare wannan ruwan. Ya ce kawai su yi bismillah su shiga cikin wannan ruwa da dawakansu. Suka shiga cikin wannan ruwan suka wuce, babu wanda sirdin sai jike, babu wanda sirdin dokin sai jike. Kaga irin wannan ta yi kama da mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya gudanar a hannun Annabi Musa alaihi salam. Allah ya gudanar da ita a hannun wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Muslim al-Khawlani, Abdullah ibn Thuwab, lokacin da ya fada hannun Al-Aswad al-Ansi, wani mugun mutum da ya da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi yana da rai ya fara da'awar shi annabi ne. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ci gaba da da'awar cewa shi annabi ne, kuma ya nemi cewa mutane su yi imani da shi. To a lokacin Al-Aswad abin Abu Muslim al-Khawlani ya fada hannunsa, ya kawo shi yake tambaye sa cewa atashhadu anni rasulullah, ka yarda ni manzon Allah ne? Abu Muslim al-Khawlani kamar bai ci shi bai banza da shi. Sai ce atashhadu anna Muhammadan rasulullah, to ka yarda Muhammadu manzon Allah ne? Sai nan take ce na'am. Kaga yana jin shi kenan, ɗazu banza yi da shi. To da ya ga haka sai ya sa aka rura wuta ganga ganga tana ci, ya ce aje a jefa shi. Haka aka je aka jefa shi, kuma ta zanto masa bardan wa salama. Sai bayan wuta ta mutu, hayaki ya kwanta, sai kawai aka shi ya fito lafiya lau. To kaga wannan irin abin da ya faru ne ga Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da aka jefa shi wuta, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To shi yasa in ka bi sira ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu bayan Allah cikin wannan al'umma, sai kaga duk wata mu'jiza da aka taba ta taba gudana a hannun wani annabin da ya gabata a cikin wannan al'umma, an samu Ubangiji subhanahu wataala ya karrama wani bawansa daga cikin wato mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin suna nan da yawa. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani da karamatul awliya. Al-Lalaka'i, Hibatullah Al-Lalaka'i, yana da cikin abin rubutunsa na sharh i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, yana da wato mujalladi guda da ya rubuta akan karamatul awliya. Kuma duk wanda yake karanta tarihin magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, zai ga irin wannan karamomi da yawa sun gudana a hannunsu. Shi yasa wasu malamai suke cewa Allah hakika ita karama tana shiga cikin mu'jizozin annabawa ne, tana daga cikin mu'jizozin annabawa ne, domin shi kansa wannan waliyi ba zai samu wannan karama ba sai a sanadiyar biyayyar da zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sanadiyar samu wannan karama saboda bautar Allah da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Saboda haka imani da karama yana daga cikin asali min usulil iman, ginshikin imani, daga cikin ginshikan imani wanda suka tabbata da sunnar da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bambanci tsakanin karama da wani saddabaru da rufa'ido da wani tsafa da wani aikin matsafa shine shi wanda yake mai karama za a samu cewa bawan Allah ne mutumin ƙwarai, wanda yake tafiyar da rayuwarsa akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya runguma Alqur'ani da sunna, yana yi ban na bari. Saboda haka in wani abu ya gudana a hannunsa na ban mamaki, to wannan yana fadawa da cikin ɓangaren karama, saboda yanayinsa yana nuna haka. Allah ya sifanta waliyansa da cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya sifanta su da cewa su ne waɗanda suka yi imani kuma suke kiyaye dokokin Allah. Saboda haka ashe kaga waliyin Allah shine mai imani mai kiyaye dokar Allah. Duk wanda zai yi imani ya kiyaye dokar Allah shine waliyin Allah. Gwargwadon imanin mutum da takawarsa, gwargwadon walittakarsa. Don haka waliyai hawa hawa ne. Akwai waliyai waɗanda suke na ƙoli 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 can, su ne annabawan Allah da sun kai matsayin annabta, sun kai matsayin risala. Sai kuma waliyai waɗanda ba su kai su ba, su kuma waɗanda suke musamman waɗanda suke mabiyansu kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, walittakar su ta fita kowa. Cikin su kuma walittakar Abubakar ta fita sauran, walittakar Umar ce take biye masa, sai ta Usman, sai ta Ali. To gwargwadon yadda mutum yake da yawan imani da tsoron Allah a zuciyarsa, gwargwadon abin da zai samu na walittaka. Don haka duk wani mumini Mai takawa yana da wani kaso na walittaka, sai dai ta walittakar wani tafi ta wani. In awliya'uhu illa almuttaqun, sai babu waɗanda suka waliyan Allah sai muttaqi. Shi kaga babu wani khatamul awliya ina ake cewa ce ga wani shine cikamakin waliyai. In ka ce cikamakin waliyai kenan babu wani mai imani daga kansa, an rufe imani da tsoron Allah kenan, wanda kuma ba wanda zai yarda da wannan magana. Don aka ce an rufe imani da tsoron Allah, kaga shi an fidda shi kenan, baya cikin waɗanda za su samu aljanna kenan, dan cire su cikin sahun mu'minai masu tsoron Allah. Saboda haka khatamul awliya shine ƙarshen mu'mini mai tsoron Allah da zai mutu a bayan ƙasa, shine khatamul awliya. Inda zaka san wani mu'mini na ƙarshe wanda daga shi babu kuma sauran wani mu'mini a duniya, to wannan shine khatamul awliya. Wannan kuma ba wata daraja bace da wani matsayi, saboda ana ƙara gaba abubuwa suna ƙara rikirkicewa. Don haka shi khatamul awliya ba yana an ce mutum khatamul awliya ya fi kowa ba, da mu'minin ƙarshe da zai mutu shine khatamul awliya. Saboda haka wannan ita ce walittaka. Don haka ta inda ake gane karama shine a dubi yanayin wanda aka ga abin tattare da shi. Idan mutum ne mai tsoron Allah, mai kiyaye dokar Allah, aka ga wani abin mamaki ya gudana a hannunsa da bai saba wa Allah da manzansa ba, to wannan shi ake cewa karama. In kuma wani abu ne aka gani tare da wani fitsararre mai saba wa Allah da manzansa, mai keta dokar Allah da manzansa, mai yawan saban Allah, sai kuma aka gan shi yana yin wasu abubuwa masu ban mamaki, to da ba za ka kira ta karama ba, sai da kira ta istidraji, ko kuma a samu ma harkar tsafi ne, harkar tsafi ne, ko a samu harkar fa'ida ne, ko da za su yi amfani da aljanu da za su nuna wasu mutane abubuwa waɗanda za su ɗaure musu kai. Akwai kuma waɗanda za su yi amfani da rufa ido, abin ba haka yake ba, amma idan kai nuna maka haka, an ce maka kwano ka gashi cike da wake da shinkafa, to kuma alhalin ba haka ba ne, kawai wani rufa ido aka yi maka, akwai daman kwanon yana nan, kai ne ba gan shi ba, aka janye mai ƙasar aka aje maka wannan. To duk wannan baya nuna karama kuma baya nuna walittaka. To sannan a nan za mu ga cewa a matsayin da Maryam take kai, matsayi ne na siddiqa. Wato siddiqa ce, siddiquna suna ƙasa da annabawa, annabawa suna sama da su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya jera su, lai kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina. Saboda siddiqai suna zuwa bayan annabawa ne. Zakariya annabin Allah ne, Maryam siddiqa ce, amma kuma gashi wani abu ya zo ya wakana a hannunta wanda shi kansa Zakariya ya yi mamaki. Kaga wani abu ne da Allah yake bance ta da shi, wanda shi Zakariya a lokacin Allah bai bashi ba. Shi bai zanto ana kawo masa abinci irin wanda ake kawo mata haka a bagwas ba, ba tare da ya fita nema ba. Kawai sai dai ya tashi ya ga abinci irin wanda babu shi a garin gaba ɗaya. Shi bai ga wannan ba, amma ita a matsayinta na siddiqa ta gani. To shine wannan yasa wasu malamai suke cewa to kaga ashe Allah subhanahu wataala yana iya keɓance al-mafdul, wanda aka fi, ya keɓance shi da wata falala da babu ita a gurin wanda ya fi. Kaga Zakariya ya fi, amma kuma gashi an keɓance Maryama da wata falala da babu irin ta a wajen Zakariya. Amma kuma in aka koma shi kuma Zakariya za a ga yana da abubuwa tare masu yawa wanda suka kuma ba ta da shi. To wannan baya nuna fifikon ta a kansa. Shi yasa a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji cewa wani sahabin an bashi wani abin da Sayyidina Abubakar ba a bashi ba. Amma wannan ba yake nuna cewa shikenan ya fifici Sayyidina Abubakar ba. Ba shi yake nuna cewa ya fi Sayyidina Abubakar ba. Shi kuma in ka juyo ta ɓangaren Sayyidina Abubakar sai ga yana da wasu abubuwa da dama wanda shi kuma wancan baya da su. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya keɓance al-mafdul, wanda aka fi shi, ya keɓance shi da wani abin da al-fadil wanda ya fi baya da shi. Ko da ko shi al-fadil din yana da khasa'is ɗinsa, wasu abubuwan sa da suka fi yawa da shi kuma wancan baya da su. Tare da cewa a nan kana da damar ka ce ita kanta wannan karamar da ta samu mu'jiza ce ga shi Zakariya alaihi salam. Don wane ne ya yi mata tarbiyyar da har ta kai ta taka wannan matakin, har yanzu take samun wani min indillah? Shi ne ya mata wannan tarbiyyar, wa kafalaha Zakariya. Shi Allah ya dora masa renanta kuma ya rene ta har ta kai wannan mataki. Shi yasa duk wani ɗalibi da zai yi ilimi, ko da zai ɗira malamin sa ilimi, falalan malamin nan su tana nan a kansa. Ba zai ce yanzu tunda ya ɗare shi a ilimi ba saboda haka yanzu yayi fantankau yayi gaba, shi sai dai ya biyo shi a baya. A'a, Annabi Sulaiman cewa utina al-ilma min qabliha.
وكنا مسلمين.
An ba mu ilimi kafin ta, mun riga ta zama masu ilimi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa hunalika da Zakariya rabba.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah subhanahu wataala ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, nan take Zakariya ya roƙi ubangijinsa. Qala, ya ce rabbi, ya ubangijina, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani wata zurriya tayyiba daga wajenka, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai jin addu'a ne. Anan zamu ga Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labari, wato kisoshi ne guda uku Ubangiji ya jera anan na hayayyafa. Haifuwa ta farko haihuwar Maryam, sai kuma haihuwa da Allah zai ba wa Zakariya, sai kuma haihuwar Annabi Isa alayhi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya jero labarin su duka anan, wanda aka fara da mafi wato kankantar abin mamaki, sai wacce take binta, sai kuma mafi girma. In ka kula, haihuwar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Zakariya, wanda Allah zai ba mu labarin ta nan bayan ya kai wani mataki na tsufa, Allah ya ba shi ɗa, ya fi ban mamaki akan haihuwar Maryam alayhi salam. Haihuwar Maryam alayhi salam bata zamo abin mamaki ba kamar haihuwar da aka samu ta Zakariya, abin nan ta Yahya, Annabi Yahya. Sannan sai aka zo kuma aka yi maganar samuwar Annabi Isa alayhi salam, da shi kuma samuwarsa ta fi ta Annabi Yahya mamaki. To haka Ubangiji ya jero waɗannan abubuwa gaba ɗaya, khawariqul adat da suka biyo ɗaya bayan ɗaya, a maka fara da mafi kankanta, sai ta tsake, sai kuma ta fi girma. A jere haka Ubangiji ya jero su. Kamar da muka taɓa faɗa, ina da tafsirin Suratul Anbiya ne muka taɓa bayanin cewa Allah subhanahu wataala ya gudanar da waɗannan abubuwa a cikin Banu Isra'il. Saboda a wannan lokacin rayuwar Banu Isra'il rayuwa ce maddiya, abinda suka sa a gaba kawai sha'anin duniya, kawai abinda suke ganin su suke gani da ido suka saba da shi kawai kamar da shi suka yadda. Saboda haka falsafa maddiya ta riga ta rufe musu ido, abinda kawai suka gani suka taba suka yi arba da shi kawai suka yadda da shi. Amma wasu abubuwa waɗanda suka wuce tunaninsu da idansu suna rigima da su. To sai Allah subhanahu wataala ya kawo waɗannan abubuwa a cikinsu a lokaci mabambanta ɗaya bayan ɗaya, dan a canza musu tunani cewa al'asbab da kuke gani, sabubba da Allah ya sanya, sabubban nan ba su suke haifar da musabbabat ba, ba su suke samar da abubuwan da Allah ya haɗa su da su ba. Allah da ya aje wannan sababi ne, amma shi ke bawa sababin dama ya aiki. In ya ga dama sai ya rushe aikin sababin, sai ya zama gashi an samu sababi amma kuma musabbab bai samu ba. Saboda haka Allah yana iya samar da abubuwa ba tare da asbab ba, ko kuma ba tare da asbab ɗin sun cika ba. To anan zamu ga wato anan Allah subhanahu wataala ya ba mu kissar haihuwar Maryam al-Batul alaiha salam da tarbiyyar da ta samu daga hannun Zakariya alaihi salam, da irin alkhairori da ni'imomi da dama da suka kwararo mata a dalilin wannan tarbiyyar ta samu na annabin Allah Zakariya alaihi salam, har ta kai wannan matsayi na siddiqa. Allah subhanahu wataala ya gudanar da wasu abubuwa na ban mamaki a hannunta. Zakariya da ya mata wannan tarbiyya yake shigowa wajenta kuma yake ganin wasu abubuwa na ban mamaki suna wakana daga wajenta. Wannan sai ya tuna masa cewa to shi ma ya dawo ya ci gaba da roƙon Allah akan wata buƙatarsa wanda da ya haƙura da ita. Ita ce maganar samun haihuwa. Ya yi shekara da shekaru, ana cewa ya kai shekara 90 da wani abu a duniya, saboda bai haihu ba. To irin kamar ya haƙura, ya mayar da al'amarin kawai ga Allah, shi ya ji cewa kawai zai koma ga Allah ne ba tare da yana da ɗa ba. To sai ka shigowa ya ga wannan baiwar Allah da ya mata tarbiyya, gashi yanzu tana ga samun wasu abubuwa ba tare da asbab ba. Duk da cewa babu asbab din, ba fita take tana nemawa ba, ba wanda yake shigowa yana kama ta ba. Kai abinda ma yake gani a gurin ta babu shi a lokacin a cikin garin, amma kuma gashi tana da shi. To wannan sai ya ƙara tuna masa cewa to bai kamata ya manta ko ya yi haƙuri da buƙatarsa ba. Buƙatarsa ta cewa Allah ya bashi ɗa, kai ya bashi haka nan. Duk da cewa gashi ya zama tsoho, kansa ya yi fari fat, furfura ta rufe masa kai gaba ɗaya, Mamaye masa kansa gaba ɗaya, ƙashinsa ya yi rauni. Sannan kuma ga matarsa bayan tsufa kuma bakarara ce, bayan ta tsufa, bayan haka kuma gashi bakarara ce, ba ta haihuwa. Ta haka dukkan abubuwan da za su hana haihuwar sun tattara a tare da shi. Gashi tsoho, gashi jikinsa ya yi rauni, ga matarsa tsohuwa ta yi rauni, sannan kuma ga ta daman bakarara ce, ba ta haihuwa. To don haka yanzu shi ma buƙatar ya yi addu'a ya dawo da buƙatarsa ta farko ta samu. Shi yasa Allah ya ce hunalika, a nan take, a nan take, bai bagun ba, saboda hunalika tana iya nuna makan, tana iya nuna zaman. Hunalika a wannan wuri, hunalika a wannan guri, sannan kuma hunalika a wannan lokaci. Shi yasa muka ce hunalika nan take, yana gurinta a wannan mihrabin da take. Ɗazu na faɗi adadin abin nan shekarun Ashabul Kahfi, na ce 300 na ce ko 309, salasu mi'atin wazdadu tis'a, dan kawai ne ce a ce an canza. To nan take sai ya riƙa addu'a. Saboda haka hunalika tana nuna lokaci, tana kuma nuna guri. Tana ce hunalika ibtuliyal mu'minun, wato a wannan lokaci aka jarrabu mu'minai. To muna iya cewa tana iya duka wato nuna abubuwan guda biyu, lokaci da kuma abin nan. Saboda haka sai shi ma ya daga hannu sai ya fara addu'a.
Allah.
Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ubangiji na, ka bani zurriya tayyiba daga wajenka. Min ladunka, daga wajenka, ma'ana kai kadai ne zaka yi min wannan, ba wanda zai min wannan. Kai ne kake da karamcin da zaka yi min wannan, kai ne kyautarka ta fita kowa girma, ta fita kowa ban mamaki. Min ladunka, kamar yadda zo cikin addu'a, faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Min indika, kai mun gafara ta musamman daga wajenka. To duk abin da aka ce daga wajen Allah ne, to kowa zai sa ran cewa zai zanto ba ƙarami ba ne. Kyauta ce daga Allah, hiba ce min indillah, kyauta ce daga Allah. Anan ya ce zurriyatan tayyiba. Zurriya a nan yana nufin mutum ɗaya, yana nufin ɗa, ba yana nufin ƴaƴa ba. Duk da cewa kalmar zurriya jam'i ce, tana nufin ƴaƴa, amma a nan yana nufin ɗa ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam, fahabli min ladunka waliya, bai ce auliya ba. Fahabli min ladunka waliya, ka bani, ka yi min baiwar ɗa daga wajenka da zai zama majibinci. Kaga bai ce fahabli min ladunka auliya ba, wanda yake nuna maka ɗaya yake roƙo. Duk da cewa tayyiba da ya ce an yi wato ta'anisin tayyiba saboda ta'anisin zurriya ne, saboda zurriya da aka ce zurriya tayyiba, ya ce sa aka kawo ta'u ta'anis, amma ba wai ana nufin da yawa ba. Don ka karanta suratu Maryam za ka ga mutum ce fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ce yarithuna, yarithuni ba, ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kaga yana magana ɗaɗe ne. Sannan kuma da yayin roƙon bai ce kawai Allah ka bani ɗa ba, sai da ya sifanta ɗan da tayyiba, cewa ɗa na ƙwarai, ɗa mai amfani, kamar da ya ce waj'alhu rabbi radiya, ya ubangiji ka sanya shi yardajje ne. To haka ya kamata duk wanda zai roƙi Allah ɗa ko ƴaƴa ko zurriya, to ya roƙe shi zurriya tayyiba. Kada kawai ya roƙi Allah ba shi ƴaƴa, zai iya ba shi ƴaƴan da za su zama masa fitina, za su zama masa bala'i, ya zanto da su gara babu su. To amma in ya roƙi Allah zurriyatan tayyiba, to kaga a nan yayi togaciya, ba kowace zurriya yake so ba, yana son tayyiba, yana son ƴaƴa na ƙwarai, ƴaƴa masu tarbiya, ƴaƴa masu amfani, wanda za su amfane shi, su amfani al'ummarsu. Wannan haka ya kamata dukkan wani mai addu'a in zai yi addu'a ya roƙi abu mai amfani. Kada ya ce ita bin dukiya, Allah ka bani dukiya mai amfani. Kada ya ce Allah ka bani dukiya. Zai iya bashi wata dukiya da za ta zama masa alaƙaƙai, ta zama masa bala'i. Sannan ce innaka sami'ud du'a, kai mai wato karɓar, mai jin addu'a ne, wato mai karɓar addu'a ne. Wannan yana nuna maka cewa annabawa dukkaninsu masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Babu wani wanda ba shi da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma dukkaninsu idan suka shiga matsuwa gurin Allah suke neman taimako, ba gurin wani ba.
Saboda haka kuma in kai addu'a, ka riƙa sa ran Ubangiji zai karɓa. Kada ka riƙa yin addu'a kawai dan dai ba yadda ka iya. A'a, ka riƙa sa ran ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Shine ma'anar sami'ud du'a, kana jin addu'a, kana karɓa addu'a. Saboda shi ne alkawarin haka, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan ansa muku. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wani ne ke ansa wa wanda ya shiga matsatsi addu'a ya yaye masa damuwa? Allah ne. Saboda ka duk sanda zaki addu'a, ka riƙa sawa a ranka cewa Allah mai jin ka ne kuma wanda zai baka ne. Kada ka riƙa kawo wato jin cewa dai kai dai kana dai addu'a nan amma baka da tabbas. A'a, ka riƙa jin cewa addu'an nan Allah zai karɓa. Za mu ga yadda ya addu'a da kuma irin addu'o'in da ya anan. Allah subhanahu wataala ya takaita mana addu'ar ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Amma a wasu wurare kamar a suratu Maryam, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana irin lafuzan da ya amfani da su wajen addu'a wanda suka ƙunshi nuna tsananin buƙatuwa gurin Allah subhanahu wataala da kankantar da kai gaban Allah, wanda yana daga cikin wato ladubban addu'a. Yana daga cikin ladubban addu'a bawa ya riƙa nuna tsananin buƙatarsa a gurin Allah, ya kuma riƙa kankantar da kai, ya riƙa nuna shi ba kowa kowa ba ne, kuma shi bai isa ba, Allah kaɗai ya isa. Za mu ga a cikin lafuzan addu'ar da ya amfani da su, kamar yadda za mu gani a cikin suratu Maryam, akwai wannan. Amma yanzu dai lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.